Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Abdullahi ibn Abbas, waɗansu mutane ba su san amsa ba suka ba da amsa ma wani, suka ce da shi bayan ya yi janaba kuma yana da rauni a jikinsa, suka ce da shi sai ka yi wanka, wa in kuntum junuban fattaharu, kawai ka yi wanka. Ya zuba ruwa a kansa sai ya mutu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qataluhu qatalahumullah, sun kashe shi, Allah ya tsine musu. Ya ce halla sa'alu idza lam ya'lamu, in ba sani ba me yasa ba su tambaya ba, fa inna shifa al-iyyi su'al, ai in baka sani ba waraka akan jahilci shine kayi tambaya. Wannan ya nuna cewa in baka sani ba kayi tambaya, amma tambayar mai abin da zai maka amfani. Wannan shine yake nuna dole a ci gaba da yin tambaya har yanzu. Amma wace irin tambayar? Tambaya ta gaske, tambaya ta neman ƙarin ilimi da wayewa gare ka ko ga wasu, amma tambaya mai amfani, ba tambayar da za ta jawo fitina ba. Tambaya ta tsokana haramun ce, wadda za ka tambaya don a tsokani wani ko ka sa wani malami ya yi caji akan wani, wannan haramun ne. Tambaya wadda kai baka buƙata kuma na kusa da kai ba sa buƙata, kawai kana so ne ka ɗana malamin ka ji ya iya ko bai iya ba, saboda ka tambayi wani ya ba da amsa, shi ma ba zai ji ya sani ko bai sani ba, wannan ma bai halatta ba. Tambayar da za ta maka amfani ita ta halatta. Sannan tambayar da in ka yi, in an ba da amsa a nan za ta jawo fitina ko za ta jawo tashin hankali ko za ta jawo ruɗani, duk irin wannan Allah ya ce in tubda lakum tasu'ukum to la tas'alu anha, kada ku yi tambaya. Jama'a an gane ko? Shine Allah ya ce kad sa'alaha qaumun min qablikum, irin waɗannan tambayoyi ai waɗanda suka gabace ku su ma sun yi irin su. An gane ko? A'a, amma kafin nan Allah ya ce afa Allahu anha, Allah ya yafe, bi ma'ana afa Allahu amma salafa min al-as'ilati allati sa'altumuha, tambayoyin da kuka yi a baya waɗanda da ba ku san da wannan hukuncin ba, to Allah ya yafe. Kamar abin da muka karanta jiya akan farauta, afa Allahu amma salafa wa man ada fayantaqimu Allahu minhu. To yanzu ma waɗanda kuka yi a baya an yafe. Ko kuma afa Allahu anha, bi ma'ana afa Allahu anha, afa Allahu ankum falidhalika sakata anha wa lam yatakallam anha. Ubangiji bai yi magana akai ba ne saboda ya yafe muku, yana son muku sauƙi. Don haka ku me yasa za ku tambaya ku jawo ma kanku wahala? An gane ko? Wallahu ghafurun halim, Allah yana da gafara kuma yana da haƙuri a kanku. Yau ku yi wannan a tare ku ta can, gobe ku sake bullowa tana a tare ku. Allah yana da haƙuri. Da ba don haƙurin Allah ba, walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala zahriha min dabba. Da a ce Allah daga mutane sun yi abu sai ya cafke su, da yanzu duk duniya ba kowa, da Allah ya gama da mutane. Walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma, sai dai Allah yana da haƙuri sai ya jinkirta musu. Wanda yayi mai muni ya tara wa kansa ya zama masa bala'i, sai ya zama masa bala'i bayan ya mutu. Amma a nan ba za a rinka kama mutane da laifuffuka ba, saboda wallahu ghafurun, Allah yana yawan yafewa, halim kuma yana da haƙuri. Kad sa'alaha qaumun min qablikum, irin waɗannan tambayoyi waɗanda suka gabace ku sun riƙa yin irin su. Thumma asbahu biha kafirin, ay thumma asbahu biha jahidin tarikin al'amala biha. Mutane sai suka rinka irin wannan tambayan a baya kuma sai ba za su yi aiki da shi ba. Kamar mutanen Annabi Salihu suka ce wa Annabi Salihu fa'ti bi ayatin in kunta minas sadiqin, ka zo da wata aya da za ta nuna mana cewa da gaske kake yi. Kaga wannan tambaya ce ta neman wato kurewa. Me kuke so? Wannan dutsen muke so ya fashe mu ga taguwa ta fito. Ka taba ganin dutse ya haifi taguwa? Sai ya yi addu'a sai dutse ya fashe sai taguwa ta fito. Sai ce hadhihi naqa, ga abin da kuka tambaya, laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum. Ga ta nan za ta rinka shayar da ku, ba ma iya tambayar ba, za ta rinka ba ku nono kuma za ku rinka sha daga rijiya, yau ta sha gobe ku sha. Wala tamassuha bisu, kada ku yarda ku taba ta, fa ya'khudhukum azabun alim, sai azaba ta taba ku. Fa aqaruha, sai suka soke ta. Kaga sun yi tambaya, tambayar kuma sai ba su ci amsar da suka yi tambaya a kanta ba. Suka ce wane ne zai yi ƙoƙari ya yi bajinta ya kashe wannan abun? An gane ko? Sai wani mutum idin ba'atha ashqaha, mafi tsiyan cikin mutanen, sai ya tashi ya ce ni zan kashe ta. Sai ya je ko ya soke ta a madadinsu. Sai Allah ya ce tamatta'u fi darikum thalathata ayyam, an ba ku iya dama na ku ji daɗi zuwa kwana 3, za ku ga sakamakon tsiyar da kuka yi. Ranar da dubu ya cika kuwa, falamma ja'a amruna najjayna salihan wallazina amanu ma'ahu bi rahmatin minna wa min khizi yawmi idhin inna rabbaka huwal qawiyyul aziz. Da ranar da dubu ta cika nasu ya zo, sai aka tserar da Annabi Salihu wanda aka masa wannan tambayar.
Aka tserar da waɗanda suka yi imani tare da shi, waɗanda ba su yi irin wannan ba. Sauran mutanen kuma sai Allah ya sa aka kama su, aka halaka su, ya zama gaba ɗaya. Fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha. Allah ya daidaita garin, yayi ɗaiɗai da ita. Wala ya khafu uqbaha, kuma Allah baya jin tsoron me zai faru bayan an yi wannan. Shi yasa kaga mummunar tambaya bata da kyau. Irin wannan tambayar ce aka yi wa Annabi Isa don a ƙure shi: hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina ma'idatan minas sama? Za mu zo mu je a nan gaba. A kan shi ne ma aka saukar da, aka sa wa wannan suran suna Suratul Ma'ida. Shin Ubangijinka zai iya saukar mana da teburin cin abinci, dining table, a yanzu daga sama? Zai iya kuwa? Kala taqullah, ya ce ku ji tsoron Allah, kun san Allah ko kuke cewa zai iya? In kuntum mu'minin. Qalu nuridu an na'kula minha wa tatma'inna qulubuna. So muke mu dan taba, sannan zuciyar mu ta nutsu cewa kai annabin gaskiya ne. Wa na'lama an qad sadaqtana wa nakuna alaiha min ash-shahidin. Annabi Isa ya yi addu'a, sai Allah ya saukar da ma'idatan minas sama. Allah ya saukar da ita, suka ci, kuma su ma summa asbahu biha kafirin. Shi yasa Allah ce kar ku yi irin na waɗancan. Akan wannan ne Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum, abinda na umurce ku ku yi yanda za ku iya. Wa ma nahaitukum anhu fantahu, abinda na hana ku guje shi. Fa inna ma ahlaka man kana qablakum kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Domin abin da ya halaka na bayan ku shine suna da yawan tambaya wanda ba za su yi aiki da shi ba, sai kuma su saba bayan an ba su amsa. Kar ku yi irin haka, sai kuma ku halaka. Me Allah ya ce a gaba?
ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون.
Ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'iba. Allah bai shar'anta wata taguwa ba ko wata dabba wai ita bahira, wala sa'iba, bai kuma shar'anta wata taguwa ba wai ita sa'iba, wala wasila ko wata mai wannan sunan, wala ham ko wani cikin dabbobi mai wannan sunan, walakin alladhina kafaru yaftaruna ala Allahi al-kadhib. Sai dai waɗanda suka kafirta ne suke ƙirƙirar ƙarya suke jingina wa Allah, wa aktharuhum la yaqilun, kuma da yawa yawan su ba su da hankali. Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah, idan aka ce da su ku zo mana zuwa ga abin da Allah ya saukar, wa ilar rasul, kuma ku zo zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama don ku karɓi shiriya daga gare su, qalu, sai ka ji amsar su ita ce hasbuna ma wajadna alaihi aba'ana, mu kan ya ishe mu iya abin da muka samu iyayenmu a kai, muna nan akan iyaye da kakannu. Awalau kana aba'uhum, yanzu hakan ya ishe su na iyayensu, ko da iyayensu sun kasance la ya'lamuna shay'an, ba su san komi ba, wala yahtadun, kuma ba sa kan shari'a.